Gare ku ne kira matasa, don Allah ku daina shaye-shaye.
Kai, ƙasa gaba ɗaya ta lalace, ta birkice gaba ɗaya, komai dai babu gaba ɗaya.
Ina ma ka sani yanzu da ka gani, wallahi gaba ɗaya yankin gana mu yanzu shaye-shaye na aka yi ta bugawa wallahi.
Aisha tashi hankali wallahi tallahi. Ba ta babban tashi hankali
Tashin to ni da ka so in waɗa yanzu in gehe ne haka yi mun.
Shaye-shaye. Wai kai za ka fara shaye-shaye? Ka kusa ko mai illa shaye-shaye?
To ba ga yanzu kowa shi duk abokan da muka yawo da su duk su duk haka suna izawa, kana tsaya kana wani abu.
Ina so in gaya ma, ganin laushi kai hana ka dankali. Dan ganin wani na yi kada ya tsaya ka kai ma ka ce ka dinga yi.
Kowa fa yana kana gani har da su Baros su dan time yana duk suna buga.
Okay, Dan tamina ka ma san sunan su kenan.
Ga Bitrus nan har da shi ma yana buga abin abu kai tare muka tashi wa da su.
Wato ina so in gaya ma dan arewa. Dan Allah dan Annabi, kada ka ga wani na yi kai ma ka ce kai, kada ka dibi lahin wani ka dibi lahinka. To ina so in gaya ma, akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya magana akan cewa kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Dukkan abu mai tsama ya giya ne, kuma dukkanin giya haramun ce. Saboda haka ni ina mai baka shawara, dan Allah, ni ba na ce na fi kowa ba, a'a, ina buƙatar Ubangiji a hannu har kowa Allah shi shirya mu shirya addinin musulunci. Don Allah mu daina kar ka shiga
Wallahi ka san abun nan gaba ɗaya ko masu yin ban ga wani abu wanda ta samu su ba.
Kai dai ka faɗi.
Wallahi.
Wato ka
Ya kai mai
mutum na dariya sai ka ce an mun ɗaga injini. Kai malam, bai yawa cikin yamuna.
Baya.
Kana ka son kawai yayi ko baya abunka
Kai.
Wallahi abunka, wallahi ba ka da.
Kai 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 kai, wai ka dai ga wancan ba Kai, bari in gaya ma Ali, zan baka labari.
Shi na yaron
Ai abokina na cikakke abokina kuddu wa kai a suna ne. Ka dai gane shi.
Ba zaɓi ya kame ba.
Wai suna ka biya muna. Ka dai ga Lokacin da muna tare da shi.
Ya kame. Abokin zaɓi na wallahi.
Ka dakata ya gaya ma haban muna, ka cika gaugawa. Ka dai gane shi nan, sai ka ga ya kama 'yan yara ya karantar da suwa, kamili ne cikakke mai gaskiya. Amma ka diba ka ga yadda ya kama shaye-shayen nan, ka diba ka ga yadda ya koma.
Ba na faɗa ma ba da zaɓi da Bitrus ya kame.
Kai har su Bitrus?
Eh.
A kai dole yaro ya bi hanya.
Shi yasa ni ce ma wallahi kuma ma shawara ga da kabban ganin wani yayi abu ka ce ka biye mai, wallahi kana wahala.
Ka dai gani, wallahi tallahi shaye-shaye babu kyau. Wallahi ya kamata a ce matasan mu mun gane mu daina. Shaye-shaye ba kyau.
Ina masu shan ƙwaya, matasa namu suna ganin kamar ba ta musu illa ga jiki.
Saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana magana akan cewa kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram.
Dukkan abu mai sa maye giya ne.
Kuma dukkanin giya haramun ce.
Saboda haka yan uwana matasa, ina mai baku shawara, don Allah mu guji shaye-shaye. Kun ga da na kowa.